الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna cikin littafin Raƙon Aswab, karatu na 74, wanda za mu shiga yau cikin matsala ta 27, sai dai watakila kuma ba za mu ƙare ta saboda tafiya hutu ko? To a idda almuntasibu dan tamuri yayi da'awa anna Muawiyata, cewa sayyidina Muawiya yashtumu Aliyan, wai yana sakin harshe ga Sayyidina Ali, wa ya amuru bi shatmihi, yana yin umarni a zage shi, wa amara bi zalika kullal khutba'i al manabiri, wai da ya umarci dukkan masu duba akan mumbari cewa su dinga sakin harshe ga Sayyidina Aliyu. Wastadalla ala zalika, dan tamo da yakan hujja da abin da ya faɗa bima rawahu Muslim fi sahihi, da abin da Muslim ya rawaito a cikin littafin sa lamba ta 2404, a yake cewa hadathana Qutayba bin Sa'id wa Muhammad bin Abbad wa taqaraba fil lafzi, lafzin yayi kusanci. Qala hadathana Hatim wa huwa Ibnu Isma'ila an Bukair bin Mismar, daga Bukair dan Mismar, an Amir bin Sa'ad bin Abi Waqas, daga Amir an Abi, daga babansa, qala amara Muawiya ibn Abi amara. Wannan fa jawabin ana jigo a hadisin da yake cikin Muslim kenan, amma za mu ji shi lafazin da shi dan tamor ya faɗa, wato ca'i kawai ya umarci a dinga zagin Sayyidina Ali. To anan sai ɗauko wannan hadisin ya ce ga hadisi: amara Muawiya ibn Abi Sufyana Sa'adan, Muawiya dan Abi Sufyana ya umarci Sa'adu, faqala, yace da shi: ma mana aka anta subba Aba Turabi, me yasa baka zagi Aba Turabi ba? Faqala, sai ce: amma ma zakarta salasan, amma abinda ka ambata ɗin nan to salasan qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama falan asubbahu. Akwai abu uku da annabi ya gaya wa manzon Allah, ay mato manzon Allah ya gaya wa Sayyidina Aliyu, falan asubbahu, ba zan sake harshe gare shi ba saboda wayannan abubuwa guda uku. La an takuna li wahidatun min hunna ahabba ilayya min humurin ami, a ce ina da ɗaya a ciki ya fi in samu jajayen raƙuma. Samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qulu lahu, yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ga wato Sayyidina Ali, yana cewa a khalafahu fi ba'd magazihi, ya bashi a cikin shashin yaƙe-yaƙensa. Faqala lahu Aliyun, sai Sayyidina Ali yake cewa shi: ya Rasulullahi, ya makin Allah, khallaftani ma'an nisa'i wal sibyani, yanzu ka bani tare da ƙananan yara da mata? Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to sai annabi ke cewa da shi: amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Yace ba ka yadda ka zama a matsayinka a wajena matsayin Haruna wajen Annabi Musa ba? Saboda da Haruna da Annabi Musa shakikai ne, uwa ɗaya uba ɗaya ko? Illa annahu la nubuwata ba'di, sai da cewa babu annabta bayana. Wa samituhu yaqulu yawm Khaybar, sannan naji shi yana faɗa a ranar yaƙin Khaybar, annabi yana cewa laudi yana rayata rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu, a yau nan zan ba da tutar nan tawa ga wani mutum da yake son Allah da manzon Allah, wa yuhibbu Allah wa rasuluhu, Allah da manzon sa yake son sa. Qala, yace fatada walna laha, sai kowa ya dinga burin ya samu wannan tuta saboda wannan albishir da manzon Allah ya faɗa. Faqala, sai ce: ud'u li Aliyan, a kira mun Sayyidina Ali, inji manzon Allah. Fa utiya bihi armat, sai aka zo da Sayyidina Ali yana cizara, yana ciwon ido. Fa ba saka fi ainihi, manzala sai itofi a idaniyarsa, wada fa rayata ilaihi, ya bada wannan tuta zuwa gare shi. Fa fata Allahu alaihi, sai Allah ya buɗe ga Sayyidina Aliyu. Walamma nazar, to bi kenan ko, walamma nazarat hadhihi al-aya, yayin da ita wannan aya ta sauka ta Ali Imrana, fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum, har zuwa ƙarshe. Da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Aliyan wa Fadima, sai manzo Allah ya kira Sayyidina Aliyu, ya kira na Fadima, wa Hasanan wa Husainan, da sayyidina Hasan da sayyidina Husain. Fa qala, sai manzo Allah ya ce: Allahumma haula ahli, ya Ubangiji wayannan ahli na ne. To aljawab, amsa: inna adillatal muntasibi, haqiqa dalilan dan tamore fi sabbi Muawiya, a cikin zagin sakin harshe ga sayyidina Muawiya ali ga Sayyidina Ali, aw amruhu biha, ko kuma umarnin da yake cewa yayi, tanqasimu ila qismain, tarab gida biyu. Rabo na farko, ahadisu sahihatun, Akwai hadisai ingantattu fi kutubus sunna, a cikin littafan sunna, allati la tadullu ala muradi, wadda ba ta nuna abin da dan tamore yake nufi. Aw da'ifatul la yuhtajju biha, ko hadisai raunanan da ba a kafa hujja da ita. Ai kaga kamar abin da yake faruwa ne, an cewa an koma kotu ko wai ya je littafai. Allah ya soki wai littafan ke yabuwa yana zuwa kotu da su. Amma abin mamaki, a can baya ya ce ai babu zagi, babu wannan lafazan, an gane, da ya gaya manzon Allah ba su a cikin littafin. Ya ce shi ne fahimtarsa ce yake faɗa, wadda ta saba da fahimtar malamai baki ɗaya. To amma yau shi lauyansa kuma bayan an fito an tambaye shi, ya ce ai littattafan da shi malam yake zuwa da su, ai abin da i faɗa ɗin ba shi i faɗa ba, a cikin littattafan suke. To kaga an samu gwarama guda biyu. Eh, so da haka Allah kai mana maganin su baki ɗaya. To wannan kenan, an gane ko? Ko da ya samu hadisi ya inganta amma ba shi da alaka da wannan abun kwata-kwata, ko kuma ruwayatin tarihiyya, ko ya samu ruwayoyi na tarihi kawai tawi ahadil kadhba, wadda ta tattaro wayannan karerai, lakin bidun isnadin, sai da babu isnadi. Law barada isnaduha, da za a bayyana da isnadin ta, to lakanat wahiyatal maqadi, da sai ta zamanto mai raunin majanyaci. Walakin sai dai kabla ana asul adilla, kafin a kawo dalilai ala zalika bisa wannan, wal amsala da misalai, aqulu lil muntasib, ina ga wa shi dan tamori, idza ra'aita sabba, in kaga an ce zagi, wan naila fil hadisi, da cin zarafi a cikin hadisi, la tazunnuhu misl shatamika li Abdullahi al-Pakistani, kake zaton irin zagin da kake da kai wa Abdullahi Pakistan, shugaban izala na Kano, ba irin sa ba ne. Ina fatan dai wannan an ji shi ko? Eh, ba dai kyau da a masallaci ba za a sa shi ba, da sai a danna shi, amma a masallaci ba zai da wannan. To shi sai ya ɗauka irin wannan ne alwahabi alkanawi ko min albaza'ati wal fahisha, na daga cin mutunci da alfasha a cikin zagin. Au kama tashtumu bihi akhaka halifa, ko irin zagin da kake wa dan uwanka halifa alwaris la ilhim amir aljaysh, wanda ya gaji hakurin amir aljaysh. Ai kowa ya sani a halifa ya haƙuri da dan tamori. Eh, irin haƙurin da Shehu Muhammad Nasir Kabara amir aljaysh yayi da malam Kalarawi. Ai malam yana da damar da zai komai a kansa ko? Yana da damar da zai kai shi kotu, yana da damar da zai kai shi yan sanda su kama shi, yana da damar da zai kyala ɗalibansa su far masa, amma ya hana, ya ce bai yadda ba, ba da yawunsa ba. Eh, to kaga wannan shine abin da ake buƙata. Allah ya samu dace. To a wato alwaris li hilmi amirul jaishi walau karihal mukarihuna, mai gadan haƙurin amirul jaishi ko da makiya sun ki. Bal sabu fi zalika zaman, abin da ake nufi da sabu a wannan zamani, huwa tawjihun naqadi lil maqamir rafi'i, shine fuskanto da naqadi ga makami wanda yake maɗaukaki. Ka san cewa wani gaba yake da kai, ka faɗi magana wanda bata dace da shi ba, to wannan shi ake kiransa zagi. An gane ko? Za mu ka dalili. Wala shakka anna hadha qad hasala, ba makawa irin wannan ya faru. Bal hasala ma huwa akbaru min zalika, bar ma abin da yafi wannan ya faru, huwa taqatulu wal harbu, shine an sami yaƙi ya tsakanin su. Alaysa hadha akbar min sabi? Ai wannan yafi sakin harshe girma. Wa dalili ala hadha jawab, dalilin kawo wannan jawabi, anil murad bis sabbi inda mutaqaddimina, cewa ga abin da ake nufi da zagi a wajen magabatan malamai ko mutaqaddimin sahabbai, huwa ma rawahu Muslim fi sahihi, shine abin da Muslim ya rawaito a cikin littafin sa lamba ta 2541 daga Abi Sa'id al-Khudri qala, yake cewa kana baina Khalid ibn al-Walid wa baina Abdurrahman bin Auf shay'un. Akwai wani abu da ya faru tsakanin Khalid dan Walidu da Abdurrahman dan Auf. An gane? Fasabbahu Khalidun, sai Khalid ya saki harshe ga Abdurrahman dan Auf. Faƙala, sai manzo Allah ya ce la tasubbu ashabi, kar ku saki harshe, kar ku yi mugunyan magana ga sahabbaina. To a nan wajen za mu gane wai shin wani irin zagi ne ya faru. To ga wani hadisin ya fassara. A wannan hadisin akwai ijmali, mujmal ne bayanin, an gane ko? Amma akwai mubayyin, shine wannan hadisin za mu kashi yanzu. Ahmad ya rawaito a cikin Musnad a juz'i na 2 shafin 138 daga Anas dan Malik kala ya ce kana baina Khalid wa baina Abdurrahman ibn Auf kalamun. Akwai dan zance da ya faru tsakanin Khalid dan Walid da Abdurrahman dan Auf.
Faqala Khalid li Abdurrahman, sai Khalid dan Walid ya faɗa ga Abdurrahman, ya ce tastadiluna alaina bi ayyamin sabaqtumuna biha. Yace kawai tastadiluna alaina, kuna wani nuna mana wani girma, kuna nuna kun fi mu, bi ayyamin sabaqtumuna, kawai dan kun riga mu shiga musulunci. To wannan abin da ya faɗa gaskiya ne ko? Ai kaga sun riga shi. Kuma Allah ma ya faɗa ko wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabawun bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhum. Kaga ashe akwai as-sabiquna al-awwalun, akwai kuma wato wanda suke ba wannan ba. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Kaga sai Allah ya bambanta mana. Amma kullum wa'adallahu al-husna. Ko akwai yan as-sabiquna al-awwaluna, akwai wanda ba su ba. To sabiqunan sun fi daraja, sun fi girma, sun fi falala. Wayanda suka biyo bayan su daga baya su ma masu falala ne, amma ba su kai wayancan ba. To saboda Khalid dan Walidu bai kai Abdurrahman dan Auf ba. An gane ko? To wannan magana da ya faɗa sai aka fassara shi sunansa zagi. Ina fatan gane. Saboda kada shi dan Tamure ya ɗauka wannan kwashe-kwashen ashariyoyin da yake yi. An gane ko? Irin sa aka yi a wancan lokacin, ba irin sa aka yi ba. Fa balagana anna zalika, a sai wannan labari ya san mana cewa wannan zukira lin nabi sallallahu alaihi wasallam, an gaya wa manzon Allah ga abin da ya faru. Fa qala, sai manzon Allah ya ce da uli ashabi, ku ƙyale min sahabbaina. Fa wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda numfashi na ke ga ikonsa, law anfaqtum misla Uhud, da za ku ciyar da misalin dutsen Uhudu, aw mislal jibali zahaban, ko misalin dutse wato na dinare, ma balagtum a amalahum, da ba za ku kai aikinsu ba. Fa hadal hadis, kaga wannan hadisi yufassiru lana ma'ana sab, yana fassara mana me ake nufi da sakin harshe fil hadis al-awwali, a cikin hadisin farko, la kama yaz'umul muntasib wa jama'atu, ba irin yadda dan tamor yake riyawa ba shi da tawagarsa. To wa ba'da ibrazi ma'ana sabbi, bayan bayyanar da ma'ana sabbi, ma'anan nan ta sakin harshe, an gane, labudda an una biha, ba makawa sai na fadakar da almuntasib dan tamore annana la narda bi ba'd ma fi kutub tarihi al-khaliyati an al-isnadi. Ba za mu taɓa yadda da irin abin da ke cikin littafai na tarihi wanda babu isnadi ba. La'anna fiha min riwayat al-gath wa samin, domin a cikin ta akwai wato al-gath wa samina, akwai ruwayoyi waɗanda suke ramammu da masu kiba, ma'ana akwai waɗanda suka inganta, akwai raunana. Wa qad qultu lahu inda al-munazara, kuma na gaya masa a wajen tattaunawa, hatta ana lam azfar bi riwayatin sahihatin, nace har yau ban ga wata ruwaya ingantacciya allati yasubbu Muawiyatu Aliyyar radiyallahu anhuma, wanda sayyidina Muawiya ke sakin harshe ga Sayyidina Ali, Allah ya kare daga gare su, har yau babu. Wa ta fi asna'i harbihi lahu fi hayati, har ma lokacin da yake ya kasa a rayuwarsa. Fa hal yuqalu, yanzu hankali zai dauku an yasubbahu, a ce sayyidina Ali, sayyidina Muawiya kuma ya saki harshe ga Sayyidina Ali ba da intihai harbihi ma'ahu, bayan sun gama yaki, wa ba da wafati, bayan wafatinsa. Ai bawan Allah ma na gari a wannan zamanin yana gaba da wani, wannan wani ya rasu, ai ba ya bi shi da bala'i ba kuma, ko ba haka ba ne ba? In dai musulmi ne dan uwansa, to ba ya bi shi da wasu zantuka munana ba. Bari a ce wai sahabi a matsayinsa na sahabi kuma ya bi sahabi abokinsa da zagi, wannan hira ce. Fa haza abadu ma yakunu inda al-uqala'i, wannan abu ne mafi nisa a wajen masu hankali. Wa abadu minhu, mafi nisa daga wannan, an ya hamilan nasa ala sabbi, a ce wai ya ɗaura wa mutane manoyi, an gane ko, ya jibinci lamarinsu akan sakin harshe ga Sayyidina Ali wa shatami da zagin sa, fa tabbal lirrawafi, tirda rafidawa. To wa amma ma rawahu Muslim, amma abin da ya zo a cikin Sahih Muslim, fa fi ziyaratun munkara, an gane ko. To wannan jama'a mu duba ba abin da ke cikin Sahih Muslim gashi ana magana akan sa, to ina kuma ga wanda ya zo a cikin tarihi babu ba isnadi, ai ba zai yi ba. To a cikin sa akwai wata ruwa ziyada munkara, wa hiya tilkal qissa min qawli Muawiyah li Sa'd ma mana aka anta subba Abu Turabi. Wannan lafazin kansa lafazin munkar ne. Me yasa? In fara da biha Bukairu bin Mismar, Bukair dan Mismar shi kadai ya kadaitu da ita a cikin marawaita wannan hadisi, wa huwa da'ifun, shi kuma mutum ne mai rauni. Idan mun duba isnadin, ana ji ko? Mu duba isnadin, za mu ga da muka zo kansa sai aka yi boldin din sunansa a can ƙasa ne ko shafin 327 ai 8, an gani ko?
Ƙasar lambar an gani ko? An Bukair bin Mismar. Kaga an yi girman amsa, wato sunan nasa yayi girma ko? To wannan mutumin da'ifi ne. Qala Zahabi fil Mughni, Zahabi ya faɗa a cikin littafin mai suna Al-Mughni fi Du'afa'ir Rijal. Wato wani littafi ne na Imam Zahabi, in ka ga sunan mutum a ciki to da'ifi ne. Ba sai an baka wahala ba. An gane ko? Yawwa, in ko ga mutum ana sa manyan malamai fa na cikin kutubu sita, har kutubul sayyahi ma za ka gani. To akwai magana a ƙarƙashi irin wannan. To ga abin da yake cewa Bukai, to wannan ba ga dan musulmi ba, musulmi ke ba. Bukair bin Mismar a lamba ta 996 ya ce ahu Muhajira, wato dan uwan Muhajir, saduqun, mai gaskiya ne, layyanahu Ibn Hibban al-Busti. Ibn Hibban ya raunana shi. Kaga ko Ibn Hibban mutum ne mai tasahuli a wajen malaman, a wajen jarhi ta'dili. Wa Ibn Hazm, Ibn Hazm ma ya raunana shi. Yau kaga Zahabi yana kafa hujja da Ibn Hazm saboda me? Na sha gaya mana Ibn Hazm malami ne, an gane ko? Duk da wannan zamiya da ya samu, amma malami ne. Ba wanda kuma na ma dan adam ai ba wannan mutum da ya cika ka ce wane komai daidai a wannan sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne. Amma duk wanda ka samu kaga an samu wata feluwa tare da shi. Ina fatan gani. Saboda Ibn Hibban al-Busti wa Ibn Hazm sun rauna shi. Wa qala al-Bukhari, Bukhari ya ce fihi nazarun, akwai tsokaci a ciki, akwai duba cikin sa. Wa qala fil Kashif, ya ba da a cikin al-Kashif, fihi shay'un, akwai wani abu game da shi wannan Bukair bin Mismar. Wa qala al-Ijli, Ijli ya ce mutasahilun siqatun, amintacce ne amma mai wato tasahuli. Wa qala an-Nasa'i, Nasa'i ya ce laysa bi basun, babu ba laifi, ba da laifi. Wa hadha duna tawsiq, babu tawsiqi a cikin sa ba, ma'ana bai kai tawsiqi ba a ce la basa bihi, ha ba laifi wani ai ba laifi. Ai ka sa akwai magana ko yanzu ko jarraba ce aka ce maka wannan, aka ce jayyid jiddan, wannan jamilun jiddan, ana za ce to wannan ba laifi, ai ka san kara aka yi masa nan. Wa qala Ibn Hazm, Ibn Hazm ya ba da cikin Muhalla ya ce Bukair bin Mismarin da'ifun. Wa awrada Uqayli, Uqayli ma ya kawo shi a cikin littafin mai suna Ad-Du'afaul Kabir. Shi ma Uqayli littafin nan duk wanda gani a ciki to rauna ne. Shi yasa ba za ka ga Maliku ba a ciki. An gane ko? Yawwa, amma duk wanda yake akwai dan abin suka a ciki ka gan shi a ciki. Wa awrada wa aidan Ibn Adiyin fil Kamil. Ibn Adiyin ma ina da littafi sunansa Al-Kamil fi Du'afa'ir Rijal, shi ma ya kawo shi a ciki. To yanzu da Allah wannan mutumin shi ku gane maganar dama Muslim ko da ke ina za mu faɗa mako. Yawwa, shikenan ma ga maganar nan ma tana zuwa. Dan ka ce to yaya hadisi a Muslim, ya za a ce hadisi ma a Muslim, to kai wanne zai tsira, ko ba haka ba ne ba? To ai Muslim Alƙali Iyad yayi bayani. Asalin littafin Muslim yayi niyyar zai kawo maza ɓangare guda uku a cikinsa. Ɓangaren farko, mutane athiqatul asbat, amintattu wanda suke tabbatattu ba magana, an gane ko? Irin su Maliku bin Anas da dabakarsa, irin su malamin Isa da sauransu, wanda wannan ba wata magana. Sannan za a kawo waɗanda ba su kai waɗannan ba, amma kuma su ma tabbatattu ne, ai su ma kuma hafizai ne, siqat ne. Sannan na uku za a kawo wanda akwai ɗan bincini a cikin magana ƙarƙashin su. To za ga in ya kasu baya kawo su a asalin littafi. Da misali yanzu kaga wannan hadisin, ai akwai hadisin irinsa a cikin Muslim din, amma wanda babu wannan kissar a ciki. To za ga waɗancan asiqatul asbat su suka rawaito shi. To daga baya kuma ana towa ana towa sai kawo wannan ɓangare na uku, sai kawo irin waɗannan masu raunin, sai kawo abin da suka kawo a cikin littafin su. Dan kawai ne ɗauka shi ai ba wata magana, wannan hadisin ya zo a cikin Muslim. A baka gane karatun ba ne ba. In ka koma ka san yadda karatun yake, za ka gane cewa ai Muslim ba wai yana rawaituwa ba ne ba. Wani lokacin za ga irin wayannan sai ya gwama su da wani sannan ya rawaito hadisin su. Ina fatan gani. To bara mu ji bayani. Summa inna hadha hadisa, sanan shi wannan hadisi, la yajuzu an yunsaba ila Sahih Muslim, bai kamata a jingina shi zuwa ga Sahih Muslim ba duna bayani ta ba tare da bayanin annahu innama awradahu fi shawahidi la fil usul. Ya kawo shi a cikin shawahid ba usul ba. Wannan bayanin da muka yi ba a cikin farko farkon da ya kashi ba. Walam yukharrijuhu ihtijajan, Bai kawo hadisin dan ya kafa hujja da shi ba. Fa innahu, domin shi Muslim, ala dariqatihi al-ma'rufa, a bisa wannan tafarkin nasa sananne, allati nassa alaiha fi muqaddimat sahihi, wanda ya nassanta a farkon littafinsa, juz'in farko, shafi na 604, bi qawlihi, ya ce inna na'amadu ila jumlatin ma usnida min al-akhbari, ya ce a zamu nufi zuwa jumlar abin da aka jingina na hadisai an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, fa nuqassimuha ala salasati aqsami, ko fa naqsimuha, marabata a bisa wato rabo gida uku, wa salasu dabaqatin minan nasi ala ghairi takrarin. Sannan za mu kawo ɗabaƙoƙi guda uku ba tare da maimaitawa ba, illa an ya ce mawdu'un la yustaghna fi an tarda hadisin fi ziyarati ma'anan aw isnadin, sai dai in akwai wani gurin da ba za a wadatu ba dan an maimaita hadisi wanda akwai ƙarin ma'ana a cikinsa, ko akwai wani isnadi da ya haɗu zuwa wani isnadin, to sai a kawo shi. An gane ko? Lazim takunu hunaka, dan wani dalili da zai zamanto a wannan ka. To sun maƙala, sannan sai ya ce, wannan faɗin Musulmi nake wannan maganar. Fa amma al-qism al-awwal, qismi na farko, fa inna natawakha an nuqaddima al-akhbar allati hiya aslamu min al-uyubi. Yace za mu bibiya mu kawo hadisan da su ne mafi kuɓuta daga aibobi, min gairi ha, daga wananta. An gane ko? Wa an qa min an yakuna naqiluha ala istiqama. Sannan wanda za a sami waɗanda suka cirato wannan hadisan su ne ma'abota istiqama fil hadisi, a cikin hadisi, wa itiqanin lima naqalu, da kuma tabbatuwa da tsantsenin abin da suka cirato. Lam yujad fi riwayatihim ikhtilafun shadidun, ba samu wani saɓani mai tsanani ba a cikin riwayarsu. Wala takhlidun fahishun, ba samu wani cuɗanye cuɗanye mai muni ba, kama qad usira fi ala kasirin min muhaddisina, irin yadda an samu absa da yawa daga wajen malaman hadisi. Sun makala sai ce fa iza nahnu taqassaina akhbar hadha sinfi minan nasi, idan mun bibi irin wannan, kamar irin su Maliku kenan, an gane ko? In mun bibi irin wayannan sunfin, to ittaba'na ha akhbaran ya qaw fi asani da ba'd man laysa bil mawsufi bil hifz wal itqani, sai kuma mun biye musu da wasu mazajen wanda ba su kai ƙarfin hadda da kiyaye hadisan manzon Allah ba irin na farkon nan. Wa qala, sai ya ce wa alamatul munkar fi hadisil muhaddisi, wato alamar abin ki a cikin hadisin mai malamin hadisi, idza arabta riwayatahu lil hadisi ala riwayati ghairihi min al hifzi, idan aka in ka mujirantar da ruwayarsa na hadisi a bisa ruwayar waninsa daga ma'abuta hadda war rida da ma'abuta yadda, khalafat riwayatuhu riwayatahu, sai ga ruwayarsa ta saba ruwayarsu. To ka gane, idan aka ce irin su Maluku, irin su Auza'i, irin su duka sunan suna nan, sai aka samu irin su Bukair bin Mismar, wannan kenan ko? A nan sai zamanto shi kadai ya saba ruwaya wayannan ga su biyar, wani za a ɗauka? Yanzu da za a ɗauko mutum ɗaya a cikin su a ce ga ruwayar wannan, ga ruwayar wannan, ta wannan za a ɗauka. To yaya kuma idan sun haɗu su biyar? An gane ko? To shine abin da Imam Muslim ke nuna wa nan, aw lam takat tuwafiquha, ko kuma ba ta zama tana dacewa da ita ba. Sai ta fa idza kana min al-aghlab min hadisu kadhalika, domin wanda hadisan suka zamanto mafi yawa haka ne, to kana mahjurul hadisi ghairu maqbuli, zai zamanto hadisin sa abun kauracewa ne, ba abun karɓa ba, wala musta'mili, bai zamanto abun karɓa, abun aiwatarwa ba. To fa hadhihi al-aqsamu salas, wayannan nau'i nau'i guda uku, allati zakara Muslim, wanda Muslim ya ambata annahu atabiha, cewa ya zo da ita, ana jigo? To ta'aqabahu al-Hakim wa Abu Ali al-Jiyani. Al-Hakim, wato an-Nisaburi mai mustadraku, yayi masa ta'aqubi, an gane ko? Da Abu Ali an-Nisaburi, ai da Abu Ali al-Jiyani, malamin Imamu al-Qaliyar, bi qawlihi ma, da faɗin su, innal maniyata ikhtaramat musliman duna an yafi bi wadi. Suka ce ai ina, ai rasuwa ta zo Muslim bai gama haɗe wa'annan mazajin guda uku ba. An gane ko? Ya kawo dai ɗauka farko, ya kawo ta biyu, ta ukun bai kawo ba, ma'ana masu raunin, masu ɗan magana a cikinsu bai kawo ba. An gane ko? To amma ya aka yi wa ta'aqabahu mal qadi Iyad, amma alqadi Iyad shi kuma sai musu ta'aqubi. Kaga ta'aqubi ta'aqubi kenan ko? Sai ta'aqubi gawa ga Hakim da Abu Ali al-Jiyani a cikin muqaddima ta Ikmal al-Mu'lim a juz'in farko shafin 86, bi qaulihi, da faɗinsa, fa indi, amma ni a gurina, annahu rahimahullahu, cewa shi Muslim, Allah ya jin kai gare shi, qad ata bi dabaqatihi salasi fi kitabihi alama zakara, ya zo da dabakokin nan guda uku a cikin littafinsa irin yadda ya faɗa.
Fa yabda'u bil ula, sai fara da na farko, summa yati bi saniya, sannan ya zo da na biyan, ala dariqil istishhadi, afsa tafarkin wato kafa istishhadi, wato kafa hujja kenan da kawo shahidi, walittiba'i da kuma wato tabahu kenan fulan, hatta stawfa jami'al aqsami salasa, har sai da ya gama wayannan gaba ɗayan kismanin guda uku. Wa zakara qawaman, ya ambaci wasu mutane, takallama qauman fihim, wanda wasu mutane sun yi magana cikin su, wa zakkahum akharun, wasu kuma sun tsarkake su. Wa kharraja hadisahum, ya fitar da hadisan su, biman du'ifa aw tuhima bid'a, da wanda aka raunana shi ko kuma aka tunce shi da bid'a. Wa kadhalika fa'ala al-Bukhari rahimahullah, haka nan Bukhari ma ya autar, Allah ya jinka gare shi. To fa iza dabbaqna hazihi al-qawaida, idan muka yi tadbiqin wannan ka'idoji, ana ji ko, ala hazal hadisi, amsa wannan hadisi, khususan kalam Iyad al-akhir, musamman nan can alƙali Iyad na ƙarshe, ta bayyana lana anna Bukaira bin Mismarin haza min dalika sinfi, dai tabbata cewa lalle Bukair dan Mismar yana cikin wannan sinfin da jama'a suka yi maganganu a cikin su. Lima taqaddama, saboda abin da ya gabata, min jarhi wa fazilahu, daga jarhin da malaman hadisi suka yi ga shi wannan bawan Allah. Wa qadar wa hadha hadisa Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ibn Musayyib ya rawaito na hadisi an Amir, daga Amir. Wa hadis Sa'id, shi kuma hadisin Sa'id dan Musayyib, okay, ina cewa Imam Malik ko da zuwa sheba da bakar su dabakar gabar su Imam Malik ne, an gane ko, malaman Imam Malik din, malaman sa, an gane dabakar su, domin ga Sa'id dan Musayyib wanda malamin malaman Imam Malik ne, an gane ko, yawwa, domin fuqaha saba nan sun yi karatu a gurinsa, an gane. To su ku fuqaha saba, wato Sa'id dan Musayyib yana cikin fuqaha saba ko, to su kuma ɗaliban wato ɗaliban fuqaha saba su ne malaman Imam Malik, irin su Yahya bin Sa'id al-Ansari ko, yawwa, ɗaliban Imam, malamin Imam Malik, irin su Ibn Shihab az-Zuhri, kaga shi ma ya karatu a gurin wayannan al-fuqaha saba, shi kuma malamin Imam Malik ne. To wa hadith Sa'id huwa allazi ibtada'a al-Imam Muslim bihi, hadisin Sa'id dan Musayyib shine wanda Muslim ya fara da shi, an gane. Summa ardafa hadisi Bukairin alaihi, sannan sai ka hadisin Bukairu akan sa bisa waccan magana, ina fatan gani. Wa Sa'idun, shi Sa'idu a nan wajen lam yazkur hadhihi ziyada, bai ambaci wannan ƙarin ba na cewa amara Muawiyatu Sa'adan, Muawiya ya umarci Sa'adu, wa qala ma manaka anta subaba turabi, bai kawo wannan ba. Fatakunu hadhihi ziyada mahjuratun kama sabaqa min al-imam Muslim nafsi, sai wannan ƙarin ya zama abin ƙauracewa irin yadda ya gabata daga shi kansa Imam Muslim, Allah ya kare da gare shi. To kafin wannan magana fa mu gane da kyau, muna magana ne akwai ɓangare guda biyu. Akwai malaman da suka ce wannan lafazi bai inganta ba kwata-kwata, an gane, shi ne bayanin da muka fara yi yanzu. Akwai kuma wanda suka ce a ya inganta amma tana da tawili. To wannan tawilin kuma za mu yi shi nan gaba. To amma kafin mu shiga tawilin, ana ji ko, akwai wani hadisi wanda ba mu kawo shi a cikin raƙau ba saboda baya cikin abubuwan da muke magana a kai. To amma a yawan yaɗa shi da ake yi da tamura suke yi, shi sa muka kawo irinsa a cikin Sahih Muslim. Gashi ga yana ƙasa ko. Wa mislu ma rawahu Muslim, misalin sa abin da Muslim ya rawaito a lamba ta 2604. Qala hadathana Muhammad bin Musanna al-Anzi wa hadathana Ibn Bashar wal lafz ibn Musanna qala hadathana Umayyah bin Mukhalid qala hadathana Shubatu ana Abi Hamzah al-Qassab. An ga inda aka dan yi boltin ɗinsa ko an dan kumbura shi. Ana Abi Hamzata al-Qassab, shi kuma yadda aka yi magana kan Bukair bin Mismar ɗazu, shi kuma akan wannan za a yi magana yanzu, ina fatan gani. An Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, qala ya ce kuntu al'abu ma asbiyani, na kasance ina yin wasa tare da yara, an gane ko. Fa ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo. Fatawaraitu khalfa babin, sai na buya a bayan wata ƙofa. Me yasa ya gudu ne? Eh, na to za mu ji nan gaba insha Allah. Eh, saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne wanda kowa yake son sa, kowa da wato masu hankali da ba a magana.
Har ma wanda ba su da shi din ma, tun daga shi mun ji labari an zazzo, wannan ya zo ya ce ya Rasulullahi a taimaka mun, wannan Rasulullahi mun kaza. To haka manzon Allah yake, manzon Allah ma'ana na kowa ne shi, an gane? To kwarjinin manzon Allah da ya fi son ya ganka, tunda shi shehi ma na shehi ma ai so ake da ka gan shi ka tana Allah, ko ba haka ba? Ka ambaci Allah, ka zikirin Allah. To an gan kana wasa, ai ka gudu, ko ba gane ba? Yawwa, to irin wannan abin ne. To shikenan, faja'a sai ya zo faɗa ni haɗatan, sai manzo Allah ya taba, wato idan ta taba ni da kafarsa ko da hannunsa. Wa qala, sai ce izhabu wad'u li Muawiyata, je ka kira min Muawiya. Qala, sai ya ce dala makalli wannan gaba jama'a. Faji'tu, sai na zo, fa qultu huwa ya'kulu, sai na ce abinci yake ci. Amma faɗan tamor da zo nan kusan me ce? Kai Allah shi dan tamori wallahi. Wace ka je ku je ku ce abinci nake ci. Har ba wata a cikin hadisi ba. Ina fatan gane ba inda aka faɗa wannan magana a cikin hadisi. Ka je ka ce masa abinci yesu annabi za ga wannan magana ba zai yi ba. Kai Allah ya sauƙi. Eh, wai sai an kammama abun. To a shikenan sun majitu, sai na sake dawowa, ai sun makala ne ce fadu izhab fadu li Muawiya, ko ma ka ta kira Muawiya. Qala, sai ce fajitu, sun ce na ce fa qultu, nace huwa ya akula, abinci yake ci. Fa qala, sai manzo Allah ya ce la ashfa Allahu badanahu, kar Allah ya sa cikin sai ya koshi. Fa huwa aidan hadithun da'ifun ma ashurati. Wannan hadisi ne mai rauni tare da shuhura da yi. An gane ko? Kuma tare da yawan girman inda ya zo cikin Sahih Muslim. An fahimta? To ya aka yi haka? Fa inna Musliman, domin shi sai Imam Muslim lam yuriduhu illa fi akhir babi, bai kawo hadisi ba sai a ƙarshen babi. Kuma yanzu muka faɗa ko ɗabaka nawa ce? Uku ce. Akwai ta masu matsayi masu girma irin sai idan Musayyib da makamantansu, akwai kuma na ƙasa ƙasa da su, sai kuma na ƙarshe waɗanda su ne ababen tuhuma. An gane? Wa fi isnadihi da'ifun, a isnadin akwai wani rarrauna. Waye shi? Wa huwa Abu Hamzat al-Qassab Imran bin Abi Ada'in. Qala fi Zahabi, Zahabi ya faɗa cikin Mizan ya ce qala Abu Zur'ata, Abu Zur'a ya ce layyinun, mai rauni ne. Wa qala Ahmad, Ahmad dan Hanbali ya ce huwa salihul hadis, wato hadisin sa wato wato ayyaka basa kenan, wato istishhadi, ba wai kai tsaye a karɓe shi ba. Wa qala Abu Hatim wannan sa'i laysa bi qawi. An gane ko? Yace ba mai ƙarfi ba ne. Wa qala Abu Dawuda laysa bi zaka wa huwa da'ifun wa wasaqahu Yahya ibn Ma'in, ya dan Ma'in ya inganta, ya wasaka shi. Intaha bi sarrafin bal addahu Zahabi fi du'afa, Zahabi ma ya irga shi a cikin raunana, haisu zakaru fi kitabin makhsus bi du'afa, yayin da ya ambace a cikin littafi wanda yake ya keɓance raunana kawai. Wanne ne shi? Shine Al-Mughni fi du'afa. Wa haka za fi tarihi Islam lahu, haka nan Zahabi ya kawo shi a cikin tarihi Islam, ya kuma tabbatar da cewa mai rauni ne. Wa fi Tazhib Tahzibul Kamal, haka nan a cikin littafin Tazhib Tahzibul Kamal. Kun san shi Tahzibul Kamal na babban malamin nan Abul Hajjaj Al-Mizzi ko? Babban malami ne na hadisi ƙwarai da gaske, kuma malamin zamanin sun sallama masa. Asalin littafin, an gane ko? A wato sunan littafin Al-Kamal. Al-Kamal ɗin nan na wato Makadisi ne littafin Al-Kamal. Sai i kawo dukkan wato mazajen da suke cikin Al-Kutub as-Sitta, littafan nan guda shida, sai kawo su mazajen kawai za su kawo, a kawo su. Kuma kasan malaman saboda gwananta da Allah ya ba su da kuma Allah ya ajiye su don su yi wannan aikin, sai a kawo duk mazajen, amma fa za a kawo su alphabetically. An gane ko? A bisa alphabet haka za ga an kawo shi kowanne tun daga in akwai misali akwai Ibrahimu a cikin Sahih Bukhari, to duk Ibrahim sai an kashi kuma ɗabaka ɗabaka. Sannan tun da za a bi shekarar da aka haife shi, kowanne za a bi shekarar da aka haife shi har zuwa ana to ana to har zuwa lokacin da shi zamanin sa yake. Sannan sai a nemo a Ibrahim a Sahih Bukhari, a Muslim, duk Ibrahim na wannan littafin sai an fito da shi. Amma ba lokacin da ma ina maimaita mana, babu kwamfuta, ba waya, ba yadda za ka yi sacin ganowa, za ka yi da idanka kawai ka karanta. Ina fatan gani a haka suke wannan aikin wancan lokacin. To wancan littafin Alkamal juz'i 4 ne, ba da girma, ba da yawa, ya yi aikinsa.
To shi kuma Mizzi na zuwa sai ce a to ai wannan ya kamata a faɗaɗa, a shigo da irin su Musnad Ahmad bin Hanbal da sauran littafai da manya-manyan littafai da aka yi maganar mazajen hadisi da a ɗebo su a shiga, irin su Musannaf na Ibn Abi Shayba da Abu da na Abdurrazzaq San'ani da makamantansu. Saboda haka sai ya zo i Tahzibul Kamal. An gane ko? Tahzibul Kamal din in ka duba shi can an ce juzu'i nawa ne? Huɗu. To shi Tahzibul Kamal idan aka yi, in ka ɗauko wanda suka yi masa taƙiƙin nan nasa, ya kai wani juzu'i 50 ba kaɗan. Haka aka zo na aka yi wannan aikin. Shi sa ɓangaren ilimin mazaje, an gane ko? Ɓangaren ilimin mazaje a zamanin su Ibn Taymiyya ana sallama wa shi wannan bawan Allah Almizzi. Shi ne ai malamin Subki. Subki ya zo ya same shi, ya ce akar maka Allah, wai da Allah ya ake mutum yaushe zai iya inganta hadisin Annabi ne ya zama ya kai matsayin inganta? Su ce a wannan abu ne mai wahala, kafin mutum ya wannan sai ya san kaza, ya san kaza, ya san kaza, ya san kaza. To sai nuna masa ma shi ma baya cikin wannan ɓangaren shi Mizzin. Sai ce to akar maka Allah, wannan sifofin da kake faɗa, don Allah ka taɓa ganin mai irin wannan sifas? Sai ce to akwai wani malami na Imamu Dimyadi. Yace to wannan ni na gan shi da ido na. To wai ni nan abin da nake sa nake kawo irin wannan misalan, manyan malaman nan ba fa da kaske wannan al'amuran ba, abu ne wanda yake ka'ida ce sai an bita. Amma kawai sai ga mutum ya waye gari shi ma ya kai wani matsayi, bari abin da ya ga dama. Ai an shiga wani matsala mala. A ƙyale wa masu abu, in ba ka yi ba dole ba ne, ko ba haka ba? Kai ta abin da ɗalibin Buhari ya zo masa mana. Za mu zo gurin cikin Alfiqh Maliki. Buhari ne wato wani ya zo ya ce Allah so ne man zama malamin hadisi. Yace so kake ga zama? Yace to amma aikin yana da wahala fa. Yace eh, dan ni ma dai ina son zama na shiga ciki. Sai ce to akwai ka'idoji huɗu huɗu sau 40 su za a dinga yi huɗu ko za a akwai huɗu 40 ma 40 40 taliha 40 taliha haka dai din kawo su sai ka zama ka san kaza, ka san kaza, ka san kaza. Sai ce kai, sai ce to amma sai Buhari da ya fuskanci cewa jikinsa ya rauni, mutum ya tabbatar da ya haƙura, sai to amma kaga in baka shawara mana, ka je kai karatun fiƙihu man, ka je ka samu ilimin fiƙihu, ka je ka karanta. Saboda ai ana cewa shin ladan mai karatun fiƙihu kamar ladan mai karatun hadisi ne? Ko ba su ya faɗa ba, wahala sawabu qari'ul qur'an, wato ladan mai karanta hadisan manzon Allah da kuma mai karanta fiƙihu ladan su iri ne. Yace khulfun jari, akwai saɓani da ya gudana tsakanin malamai. An gane ko? Sai aka ya ce to shi tun daga nan ya ce to ya hakura, sai koma ya je kan kabiyar ta musa na fiqhun sa, ya ta fiqhu shikenan ya zauna lafiya. Tunda ya san farallan awla kaza ne, farallan sallah sun kaza ne, ya kuma iya su, yana kuma koyewa, ba shikenan ba. Ka zo ka shiga ɓangaren da ba sai ka fito ba. A ɓangare a wannan ilimin da ake magana, ɓangare ɗayan ka shiga yanzu dai misali da Allah jama'a mu ɗauko iya alfiqhul maliki, ana jigo a ce hadisan da suke ciki, mazajen hadisan kadai ka fitar da su ka ware su a cikin littafi ɗaya, ka bar tarihinsu da inda suka je da shekarar da aka haife su da shekarar da suka rasu, ai an baka aiki. Fiqhul maliki in ka ɗauko shi shafi nawa ne gaba ɗayansa? To in ka duba aikin ba kaɗan ba ne ba. An gane? Allah ya samu dace. To Mizzi kenan. Eh, to shi ana ji ko shi Tahzibul Kamal ɗin nan, ai kaga bayan yayi Imamu Ibn Hajar shi ya zo ya Tahzibu Tahzib, ai ma'ana Tahzibu Tahzibul Kamal. An gane Tahzibu Tahzib ɗin nan nasa abin da ake nufi wai Tahzibul Kamal yau tahzibi ya tsara ya masa ya tsarkake shi, ya gyaggyara shi, ya fitar da wasu abubuwan, aka yi talhisin sa kenan. To shi kuma Zahabi da ya tashi sai ce to shi ba talhisi zai yi ba, ba ƙara zai ba, a kawai ado zai wa littafin. Sai aka masa Tazhibu Tahzibul Kamal, eh, a sa masa gwal shi Tahzibul Kamal din. Ko ba da sani ne da shi Mizin da shi wannan Zahabi din duk kusan tsani ne. Ibn Hajar ne zo daga bayan su al-Asqalani. Eh, to Allah ya sa mu dace. To ya zo a cikin littafin Tazhibu Tahzibul Kamal na shi Mizzi din, ai na shi Zahabi. Wa qala al-Uqayli fi Du'afa al-Kabir, Uqayli ya faɗa cikin Du'afa al-Kabir ya ce Imran bin Abi Aza Abu Hamza al-Qassab al-Wasiti an Ibn Abbas la yutabau ala hadisi wa la yurafu illa bihi. Yace sam sam ba abin sa cikin hadisin sa, kai ba a san shi ma sai wannan hadisin kadai aka san shi da shi. To yanzu kaga aka ba hadisi irin wannan, حدثنا به محمد بن عيسى قال حدثنا صالح بن احمد قال حدثنا علي قال سمعت سفيان يقول قدم علي علينا ابو حمزه. Yace Abu Hamza ya gabato gare mu, sahiba Ibn Abbas, abokin Abdullahi bin Abbas, falam atihi, ban zo masa ba. Saboda me? Me rauni ne, ban je masa ba. To qultu laula qawlu la yutaba ala hadisi wala yurafi illa bihi. Wato da ya faɗi wannan magana, huwa hazal hadith allazi kunna bi sanadihi, shine fa wannan hadisin da ake magana kansa. Fa kullu dariqatin min duriqihi, duk wata hanya, an gane ko, ta wannan hadisi yantahi ila hazar rawi, sai ya tike zuwa wannan mai ruwayas. Wa huwa illatul hadisi, wannan shine illa hadisin. Falidhalika lam yarwi anhu al-Bukhari shay'a, Buhari bai rawaito komai da gurin sa ba. Wa rawa lahu Muslim hadha hadisa faqat, Muslim ma iya wannan hadisin kada ya rawaito, kama kala wasu yudi fi Dibaj, irin yadda Suyudi faɗa a cikin Dibaj, sharhin Sahih Muslim din. Walidhalika, dan haka ne ikhtasara al-Hafiz, Hafiz Ibn Hajar kenan, ya zama ya taƙaice fil hukm alaihi bi qawli bi taqrib saduqun lahu awham. Yace mai gaskiya ne amma yana da wahami da yawa. To wa ala fadl sihati, amma sa hadisin nan ya inganta, ana ji ko, kama zaba ilai jam'u min al-muhaddisina, kamar yadda da yawa daga cikin malaman hadisi suka tafi, irin suwa kal Humaidi, an gane ko, ko ka ce masa Hamidi, kamar Hamidi a ina? A cikin littafinsa mai suna Aljam'u Bayna Sahihaini. Fa innahu qala, domin shi ya ce ja'ala Muslim bin Hajjaj rahmatullahi alaihi hadha hadisa fi Muawiya rahmatullahi alaihi min fadailihi. Yace ai wannan yana cikin falalan Muawiya, da Allah ya kare da gare shi. Zaka ji mutum yana ta wulakanci a lokacin ko yana da kajo yaran cewa wai falalarsa wai ta cin abinci baya koshi. To mu ina mun aka gayawa, tunda dai annabi ne faɗa, ko ba haka ba ne ba? To kai da baka san girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma za a ce wai wani an yi addu'a. Wato za mu zo nan gaba kaɗan jama'a, za mu karanta matsayin Mu'awiya a wajen annabi. Wallahi Mu'awiya da ya kai annabi ya bashi wato kansa yi masa saisaye, ga wuka tare da shi yana saisaye maka kai, a cikin duk sahabban da suke tare da shi, ya ba wa Mu'awiya amincin a yi wannan abu, a yi matsayinsa ya kai. To a ike cewa wato ya sanya falala ce la'annahu akhraja muttasilan bihi a hadisa fi du'a sallama, wato an sabbi, domin ya kawo hadisin nan ya hada shi da addu'an nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi an sabbi daga sakin harshe gare shi. An gane ko? Min ruwayat Abi Huraira wa Jabir, daga ruwaya Abi Huraira da Jabir da Anas. Wa hadha lafzu Abi Huraira wa sa'irul ahadisi mutaqabilatu ma'ana, hadis sauran hadisan ma'ana su ɗaya ce. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kala ya ce, Allahumma, ya Ubangiji, inna ma Muhammadun basharun, hakika annabi Muhammadun dan adam ne, ya gadibu kama ya gadabul basharu, wato ransa yana sosuwa irin yadda ran dan adam yake sosuwa. Wa inni qad takhassu ahadan lan tukhlifanihi, ya Ubangiji, na karbo ta wasiyar ka, wato wanda ba za ka saba min ita ba. Fa ayyuma mu'minin, duk mu'minin da azaituhu, na cutar da shi, aw sababtuhu, ko na saki harshe gare shi, aw jalatuhu, ko ne bulala gare shi, faja'alha lahu kafaratan wa qurbatan, ka sanya wannan ya zamanto kafara ne da kusanci, tuqarribuhu biha ilayka yawmal qiyama, da za ku kusantar da shi zuwa gare ka ran alkiyama. Jama'a ku duba ba, a cikin fa wannan babin alƙashi Muslim ya kawo hadisin cewa sai na wayi annabi ya masa wannan addu'a. An gane? To wa awwal hadisa kullum minan Nawawi, amma duk wayannan malaman da za mu jero yanzu duk sun yi wannan hadisin tawili, daga Nawawi da Imam al-Mazari da Alƙali Iyad da Ubbi da Sunusi da Qurtubi da Zahabi da Ibn Kasir da wasu wayannan. An gane ko? Duk wayannan sun yi abin da aka faɗa yanzu. Nawawi a cikin sharhin sa Al-Minhaj fi sharhi Sahih Muslim bin Hajjaj, Mazari a cikin littafin sa Al-Mu'lim bi Fawaid Muslim, Alƙali Iyad a cikin sharhin sa Al-Ikmal al-Mu'lim bi Fawaid Muslim, Ubbi a cikin sharhin sa Ikmalul Ikmal, Sunusi a cikin sharhin sa Mukammil Ikmal al-Ikmal, Qurtubi a cikin sharhin sa Al-Mufham, Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala, Ibn Kasir kuma a cikin Bidaya wan Nihaya. Wa gairuhum, da wasu wa'annan, bi annaha manqaba la maslaba, cewa manqaba ce duka. An gane ko? Ma'ana hadisin nan ko ya inganta, to wa'annan malaman da aka jero duk sun ce manqaba ce ga Sayyidina Muawiya. Lala idan wani shashasha wanda ma ba san da shi ba ya ba cewa ya wannan suka ne ga Sayyidina Muawiya, to wanda za su saurare shi? Bal qala wahidun minhum, wani ma daga cikin malaman ta ce laysa fi fadail Muawiya hadisun asahu min hadha.
Yace a cikin falin Muawiya babu wani hadisi mafi inganci fiye da wannan. Wa amma qaulul muntasibi, amma faɗin dan tamori na kilan an Ibn Kasir da ya ce wai ya ciro daga Ibn Kasir fi bidayati, a cikin bidayarsa, min anna Muawiyata, wai cewa sayyidina Muawiya, an gane ko, ya akulu fil yawmi sab'a marratin da'aman bilahamin, wai a rana ɗaya yana cin abinci sau bakwai, an gane ko? Eh, ga abinci ga nama. Wai ya kule ya ce wallahi la ashba'u, bana jin bana koshi, wa inna ma yi gajiya kawai nake da tauna. Fa huwa qawlun batilun la sanada lahu, zance ne wanda yake batacce ba da isnadi, an gane ko? Wa Ibn Kasir nafsihi, shi kansa ibn nafsuhu Ibn Kasir kansa zakarahu mu'allaqan bi sigar tamrid, ya kawo shi mu'allaqi da siga ta tamridi. Ma'ana an gane sigar tamrid shine a ce ruwiya an rawaito, ko a ce yuqalu ana cewa, ko a ce ƙila an ce, an gane ko? Yawwa, to duk wannan hanyoyi ne na ba sai an ce maka wannan hadisin akwai magana cikin sa ba. Su malaman hadisi idan ka san ce ma qala sallallahu alaihi wasallama suka yi shiru, to suna tabbatar ma wannan hadisin tabbatacce ne. Amma sun ce maka ruwiya ko kuma yuqalu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, an gane ko? Ko kuma qila ko yunsabu ila rasulillahi ko yurwa min rasulillahi, an gane ko? To wannan yana nuna maka cewa wannan hadisi akwai magana kansa. To wasa tati ruwayatun, da sannu wata ruwaya za ta zo ahirul bahsi, a ƙarshen wannan bahsi, fi fada'il Muawiya, a cikin fallan Muawiya, Allah ya kare da gare shi, ma turaddu hazihi al-ukhluqa bi iznillah, za a zo da abin da za a kore wannan karece karece, wannan tatsuniya da izinin Allah. Akwai ruwaya nan gaba har tarihin yadda yake cin abinci mun rawaito a cikin littafin nan, an gani? Za mu ga kuma mun rawaito ma daga bakin yan Shi'a, eh, daga bakin yan Shi'a, eh, sun faɗa ga yadda yake, mutum ne wanda yake mai tsantsani wajen cin abinci kaza kaza da sauransu. To kaga shine abin ɗauka, ba abin da yake ba shi da isnadi ba, ba shi da abin da za a faɗa. To alayi halin da yau mun dan bugi tsuntsu bi da dutse dai ko? An gane? Ina ga idan mun tsaya yanzu a nan saboda yanayin lokaci, za mu tashi insha Allah bayan mun dawo daga hutu, tunda yau watakila za a rufe karatun a shiyar kawal aswaf, an gane? Eh, in Allah ya kai mu bayan sallah, Allah ya kai mu lafiya, to sai mu zo mu karasa. Amma dai kara manta mun tsaya a cikin gaba guda ɗaya a cikin gabobi guda biyu. Gaba farko shine wancan hadisi da muka ɗauko magana na cewa amarahu ma mana aka anta subba aba turabi, wannan ruwaya bata inganta ba. Me yasa bata inganta ba? Saboda akwai wannan rawi mai suna Bukairu bin Mismar, da'ifi ne kamar yadda muka ji daga wajen malamai, an gane ko? Sannan alafar da sihati, to nan za mu tashi a sama ya inganta, ana jigo, to nan kuma Allah ya kai mu za mu tashi, to za mu ji kuma irin ma'anonin da aka faɗa a bisa ingancin nasa. To a watakila yau zai zama shine ƙarshen muna dab da shiga cikin wannan ko nasu Shaban ko yaushe ne ma yalla bai? To ka san yalla bai dama shi ke riƙe mana lissafi. Yawwa. To Allah ya kai mu lafiya, Allah ya sa kuma ya zamanto an sami abin da ake buƙata, kuma wannan hutu da za a tafi Allah ya sa ya zama a wato a yi shi lafiya a dawo kuma lafiya. Azumin da yake fuskanto mu Allah ya karɓi ayyukanmu na alkhairi, zanubanmu da muka yi Allah ya yafe mana albarkacin manzon Allah. Duk muna da zanubai da yawa, an gane ko? To saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya yafe mana abinda muka yi da gangan, da abin da muka yi cikin mantuwa, da abin da muka yi cikin kuskure, da abin da muka yi shi gashi nan dai mutum ya san yana sana ma'i abin. To Allah mun tuba, Allah ka yafe mana albarkacin manzon Allah, Allah ka musanya mana zanubanmu da ladaddaki, Allah ka sanya mu cikin ulaika allazina yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurur rahima. A idan mutum ya samu dama a irin wannan dare na nisfu Sha'ban, ana son wannan rana a cika ta da ibada, an gane? Shi daren ana son ya zamanto an samu damar an yi salloli da yawa.
Magabatanmu a baya ana yin salloli, an gane ko? In ka zana magana babban dare, sallolin da ake yi to a irin wannan lokacin za ga an yi sallah raka'a 100, ƙul huwallahu goma goma kowace raka'a. Wannan sallar da aka gaji ta iyaye da kakanni, Shehu Ibrahim, Allah ya dare shi, yana faɗa cewa an rawaito daga manzon Allah. Kaga shi ma da yake malamin hadisi ne, ana ji ko hadisin da akwai magana a ciki, sai ce an rawaito cewar Annabi sallallahu ya faɗa idan mutum ya yi wannan wato ita wannan sallah raka 100 ɗin, an gane, to Allah zai turo masa mala'iku guda 100, 30 su dinga masa bishara da aljanna, 30 su dinga nema masa gafara da gabarin shiga wuta, 30 kuma su dinga kare shi daga dukkan musifu da za su zo masa a cikin wannan shekara baki ɗaya, an gane? Su kuma 10 wato za su dinga yin al'amura tare da shi. To a nan ya kamata mu dinga lura da wasu al'amura, jama'a. Nisfu Sha'ban akwai addu'o'i da ake yi, a kuma lokaci ne, domin hadisai sun zo, wasu ayoyin, wasu malaman tafsiri sun fassara fiha yubar wannan aya ta cikin suratul Dukhan, aya suratul Dukhan ko suratul Dukhan, fiha yufra kullu amrin hakimin amran min indina, cewar ita ce daren inna anzalna fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Wannan daren da ake magana shine daren nisfu Sha'ban. Wasu sun ce daren Lailatul Qadar ne, wasu sun ce a'a, daren nisfu Sha'ban ne. Kuma a wannan daren shine kamar wato ina da ake cewa Hausa muna da wani karin magana ko Laraba Juma'a da ta kyau, to Ramadanin da zai kyau, ko ba gani ba, daga nisfu Sha'ban ake ganewa, an gane ko? So da mutum ya yi ƙoƙari a wannan lokacin ya kama dararen nan da ibada, an gane ko? Ya zo cikin wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama, a Nana Aisha ta nemi shi ta rasa, an gane? Hadisi ne mursali, bai haƙi ya kawo shi, amma hadisi ne wanda yake a marwaitan ciki amintattu ne, kamar yadda bai ya wala. Nana Aisha ta nemi manzon Allah ta rasa, can sai manzon Allah ya dawo, sai ya Rasulullah, ina ta neman ka, ina ka shiga ne? Sai ce, Nana Aisha, baki san cewa yau daren nisfu Sha'ban ba ne ba? Ai ana so a ci gaba da addu'a, ai ta nafilfili, ai ta addu'o'i. Saboda kada mutum yayi wasa, kada ya kasa a gwiwa. In ka zama mai rauni ne iri na, an gane ko? In rauni ne da kai, to tashi cikin dare ko alamsa kai nafila ka raka abi ka koma baccinka. Ina fatan gane. Dama abin da Annabi ke faɗa kenan ko, cewar wato iklifu min al'amali ma tudiquna, ku kallafa kanku abin da za ku iya. Fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Allah ba zai kosa ba ko da kun kosa. Ha, kai da malami ne da ya zaka ci? Ina ga malami da fasara gaba ga zai na jin ko? Ai la yamallu hatta tamallu ma'anarsa kenan, ba zai kosa ba ko kun kosa. Sauran kace sai kun kosa, ma'ana nan gaba kun kosa zai kosa kenan. Ina malami ke cikin su Allah ba ta ciki, an gane ko? To saboda haka lallai mu dage dantse mu iya bakin ƙoƙari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin wani hadisi wanda wasu daga cikin kutubu sunan sun rawaito cewa Allah yana yin gafara a cikin wannan dare, an gane? Yana shela i gafara a cikin wannan dare, irin wannan daren da ake magana a cewar a daren akwai daren da Allah yake sauka ko ma wanda malamai suke tawilin abin da ake nufi dan an ce yanzilu rabbuna, ma'ana yanzilu rabbuna wato yanzilu malaku rabbuna, mala'ikan Ubangiji ne yake sauka, ya yake cewa wa zai addu'a Allah ya amsa masa, wa yake da buƙata Allah ya bashi, waye mai neman gafara Allah ya masa, waye mai kaza. To mala'ika ne yake wannan aikin, an gane ko? To saboda haka a wannan lokacin an ce za a yi gafara, za kuma a tserar da mutane gabarin shiga wuta. Akwai mutanen da aikinsu ya gama lalacewa, wuta ce ba wata magana, amma saboda tsayawar darensu, saboda kulawarsu da irin wayannan darare, an gane ko? Saboda kula su irin wannan darare, to sai Allah madaukakin sarki ya musu gafara, sai ya zama an yanta su. In an ce an yanta bawa, ma'ana an yanta ka daga barin shiga wuta, ka dawo aljanna. Wani hadisin ma ya zo da cewa darare guda biyar Allah yana karɓar, wato yana karɓar gafarar masu neman gafara, yana karɓar buƙatar masu neman buƙata. Daren wato a daren farko na Rajab, daren farko na Rajab, sannan idi guda biyu, daren sallah karama da daren sallah babba.
Ka zama wani lokacin daren sallah karama yi ko daren sallah babba, shikenan sai mu ga to ai an gama tahajjudi ne wancan lokacin, an yi wancan, an yi, an gama, saboda haka wannan daren sallah ne, saboda haka bari mu je mu hole. An gane ko? To shi ma wannan yana da nasa maziyas. Sannan sai daren nisfu Sha'ban, wannan kenan, sai kuma daren Lailatul Qadari. Wayannan dararen in mutum ya zama ya dace da su a cikin shekara, to zai zamanto a addu'ar sa Allah ya karɓe ta, ba za a yi wofantar da ita ba. Saboda haka mutum iya bakin ƙoƙarin sa wajen kulawa da wannan. An ce duk wayannan dararen in dai sun wuce kalami lafiya, Allah zai ma gafara, zai yafe ma zanubanka baki ɗaya, amma da sharadi ya zamanto babu shahana, ba gaba tsakaninka da wani. Idan tsakaninka da wani akwai gaba, to dama ai ka san ko daren Alhamis da Litinin da hadisi ya tabbata cewar a mala'iku ana tafi da ayyuka sama, Allah ya ce to a kyala su wani sai sun shirya aikin su, ba za ka ba. Idan kana gaba dan uwanka, yi ƙoƙari ka shirya. In ba ku shirya ba, to ba ka yi a ciki. Sannan idan ka zamanto kana yin bokanci, shi ma ka ƙoƙari ka fita, ba kai ba bokanci. Sannan idan ka zamanto kana sabawa iyaye, to shi ma wannan sai ka bashi. Duk mai saba iyayensa, wannan duk dararen ba za su yi masa amfani ba ko kaɗan. An gane ko? Sannan mazinaci wanda bai tuba ba, wanda ya dawwama a cikin wannan, shi ma ba zai karɓi, Allah ba zai karɓi addu'a sa ba a cikin wayannan darare. An gane? Shi sa wayannan lokuta ne wanda ya cancanta mutum ya lazumta a kansa tsayawa ya ibada, ya lazumta a kansa tsayawa ya addu'o'i, ya kuma nemi gafar Allah. Sannan musamman halin da muke ciki a cikin wannan ƙasa tamu da wannan gari namu, kullum cikin taraddadi, kullum cikin eh da a'a, za a je a dawo ko ba za a je a dawo, musamman dai matafiya ko duk wanda zai tafiya ya san a cikin halin da ake ciki. Wai ba baka da tsadar rayuwa ma da kake fama da ita ba, ko nan kana fama shinkafa kwano ɗaya dubu da wani abu, ko ɗan kayan cefane shi ma ya ƙara, mai ma ya ƙara, magi ma ya ƙara. To ka tafi nemo ɗan abincin kuma an ji an kame ka, an ce kuma sai an ji an kama miliyan kaza. Wace irin musiba muke ciki jama'a? Kuma abin mamaki, wai masu kama nan dama irin su Jacob ne, irin su Sunday ne, irin su, ko ba haka ba ne ba? A an ka sunan su sai ka sunayen musulmai ne wai. A har sallah suke yi? Suna sallah. Auke, au ba za mu daga to wani Allah, astaghfirullah. To ai na kai, Allah ya kyauta. To Allah kai mana magani, Allah ya kawo mana sauƙi, kawo mana mafita. Wannan yanayi da muka samu kanmu, Allah ya yi mana albarkacin wannan dare, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya samu dama ya zarce da azumin sa, an gane ko? Domin dama azumin nisfu Sha'ban ina daga cikin wa'annan watanni ko kwanuka da Shehu Usman dan Fodiyo ya faɗa ko ya sa ili an idatul ayyami mudha'afatul ajr min siyami awwaluha salasatul muharrami saniha ashutul mu'azzami. A ƙarshe ke cewa wa yawmu kazzin min Rajab fasumhu, ranar 27 na Rajab ka azumce shi, wa nisfu Sha'ban fala tatrukuhu. Nisfu Sha'ban shine wannan daren da ake ciki, kar ka bar azumin sa baka azumce shi ba. To yanzu misali ga wani karatun kuma, ka san ana wani karatun sai wani ya shigo. Yanzu gobe Juma'a, haka ne? Kuma ba azumi ran Juma'a, ko da makana son ka tambaya gobe Juma'a ko ba haka ba ne? To yanzu ya za a yi kenan? Idan mutum ina son zai azumin nan, idan Allah ya sa dama ya yi yau, gobe sai azumin sa. Dama ya hadisin ya zo, annabi ya kalli Juwairiya ko yake cewa ya je same tana azumi, ya ce me yake? Tace azumi. Kin yi jiya? Tace a. Zaki gobe? Tace a. Yace to sha ruwa yanzu. Haka annabi ya gaya mata. Sai haka ashe in za ka yi azumin ran Juma'a, za ka haɗa shi ne da na jiya, ma'ana ka yi Alhamis ko kuma ka yi shi ranar Asabar, ka haɗa guda biyu kenan. An gane? Saɓanin wato ƙauli mashhuri a cikin mazhabin Maliku. Ka zama a mazhabin Malikiya mun karanta ko? Mun karanta a can baya ko? Mazhabin Malikiya, Maliku ya ce ba laifi azumin Juma'a. Yace kai ni na tashi ma na ga malamai a Madina jira suke ma Juma'a ta su azumi. To shi kuma ga hadisi cikin Sahih Bukhari ya tabbatar da cewa ba za a yi azumin Juma'a ba. To yanzu ya kenan? Wasu daga cikin malaman Malikiya suka ce yau me zai hana? Allah ya ce, annabi ya ce man sama yawman, wanda ya azumin rana ɗaya kowace ce na kira ce, Ita kuma na kira tafidul umum, ta yi umumi gaba ɗaya, saboda ta hada da juma'a da wadda ba juma'a ba. Eh, a ba ni dai ba ruwana. Amma wani malami ana jigo daga cikin malamanmu, ana kiransa Imamu Dawudi Almaliki, an ce shine farkon wanda ya fara Sahih Bukhari sharhi. Ya ce lam yablugh Malikan hadha hadisu, ya ce wannan hadisi na Juwairiya bai zo wa Imam Maliku ba, walau balagahu lam yukhalifu. Ya ce da hadisin nan ya zo gurin Maliku da bai saba masa ba. An gane ko? Saboda haka babu ba, wato wannan hukunci yana nan, an fahimta, na cewa juma'ar idan za ka yi, ka yi ta tare da Alhamis ko ka yi tare da Asabar. Ina fatan gane. Idan ka yi haka baka saba wa Imam Maliku ba, ba kuma saba wa hadisin manzon Allah ba. Ina fatan gane. Wannan ku shine aslamu, kuma shine mafi adalci. Ɗaya kenan. To sai ita maganar akwai hadisi kuma har ila yau cewa idan ta safa Sha'abanu, ko in azumi na Sha'aban ya kai rabi, fala ta sumu hatta tarawul hilala, kar ku yi azumi har sai kun ga alhilal, jinjirin wata. To yanzu jama'a ku gane karatun da muke yanzu, karatu ne shigo cikin karatu. To yanzu misali ya zabi kenan, ka yi ran Juma'a bayan baka yi Alhamis ba, za ka yi ran Asabar. Kuma an ce ranar Asabar, ana ji, an ce ranar Asabar ita kuma bayan nisfi Sha'ban ce. Ga kuma hadisi ya ce idan ta safa Sha'banu fala ta sumu hatta tarawul hilala, ma'ana hilala Ramadan, kar ku yi azumi sai kun ga jinjirin wata Ramadana. To yanzu ya za a yi kenan? Shi dama an tambayi Ibn Rajabin Alhambali, an gane ko? Aka ce Ibn Rajab, wai maganar yin azumi na nisfu Sha'bana, wasu suna suka, suna cewa ai biɗa ce, ai ba sai an yi ba, ai kaza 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 da sauransu. Sai ce ku rabu da su, ai nisfu Sha'bana yana cikin hadisin Annabi, domin Annabi yayi umarni da ayi azumi ayyamul bidi. Ayyamul bidi kuwa shine 13, 14, 15. To 15 kuwa ai kaga an shiga ciki. Ka san manyan suna magana, za ka sun fito maka da abubuwa yadda ya kamata. Saboda ayyamul bidi yana ciki. Amma shi wannan hadisi da ake magana yanzu na cewa fala ta sumu hatta tarawul hilala, wannan hadisin bai inganta ba. Ibn Rajab ya faɗa a cikin littafinsa, wato na al-Ma'arif ɗin nan ko na kawo abubuwan da yake kowane wata a ciki, yayi magana cewar an samu daga malamai, an gane, irin su Tirmidhi da wasu sun faɗa cewa wannan hadisin na cewa fala su hatta tarawul hilala, har cewa hadisin ya inganta. To amma an samu waɗanda suke gaban su sun tabbatar da wannan hadisin bai inganta ba. An gane? Saboda wannan hadisin bai inganta ba. Kuma abin da ya tabbatar da bai inganta ba shine Annabi sallama yana cewa kar a azumci, ka a azumi, an gane, kar a azumi wato a haɗe shi da Ramadana sai an samu kwanaki guda biyu a baya. Kaga kwanaki 2 zuwa 3, wannan ya tabbatar cewa ashe ana iya yin azumi har bayan nisfi Sha'ban, ana tafiya kafin dai a je can sai a je na. An gane ko? To saboda wannan ba abin da zai hana ga wanda ya niyya zai azumi, ya azumin sa ranar Juma'a gobe ya hada da Asabar bisa wannan dalilan. An gane ko? Yau sai hada da Asabar shikenan dan ya fita daga wannan sabanin. In kuma ya zauna shi ba malike ne kai tsaye Juma'a sa, shi ma fala yulamu, sai dai kuma ba shi da lada fiye da wancan ladan da aka yi magana kansa. Allah ya sa mu dace. Amin insha Allah.